Wa'yannan abubuwan guda uku kawai kake bukata a wannan rayuwar domin ka yi nasara a nan online space din, idan har ka shirya kana so a ce kana making income online din nan. Wannan video da zaka kalla zai kasance ɗaya daga cikin bayani mafi muhimmanci da ka samu a rayuwarka a nan online space din, kuma ka rubuta wannan ka aje. Abubuwan da zan gaya maka guda uku ne a wannan video din. Ba wani editing, ba komai, ba abin da zan yi cutting. Abin da na sani ne zan gaya muku, wanda waɗanda suka yi amfani da wannan information din su zai amfana. Ba wani BS a cikin wannan video din. So abin da ke faruwa, akwai abubuwa guda uku da idan ka yi following wannan process din kamar yadda kuke ganin su, ga su. So normally ka fara da koyo, ka fara da abin da kake da shi, ka fara a inda kake. Idan ka tsaya ka mayar da hankali ka fahimci ma'anar ma wa'annan abubuwa din, ba wai kawai ka ji su ba, no, kai understanding abubuwan nan me suke nufi, abubuwan da za ka yi online din nan kuma za ka yi achieving suna da yawa. Mu fara da mataki na farko. Abin da yasa na fara cewa misali ka fara da koyo, duka wannan abin da zaka ga ana yi online din nan, forex, crypto, YouTube, bangaren abin da ya shafi like CPA marketing, duk kowanne kalan online business da ake yi, dropshipping, Amazon, ko menene, misali idan baka fara koyon wannan abun ba ce zaka fara shi, you will suffer a lot a nan online din. Kuma koyo ba wai kawai a ce misali kana so ka je ka koyi wannan abun, ka kalli wannan, ka kalli wannan ba. No, kai duba ka ga industry inda kake so ka koyi wannan abun. I don't care ko menene zaka koya, kai choosing mutum uku ko kuma mutum biyu ko mutum hudu, depending on suwaye kake da interest a kansu a wannan industry din, waɗanda suke kawo muhimman bayanai, muhimman information akan wannan abin da kake so misali ka koya. Ka dinga studying content ɗinsu, ka dinga applying abin da kake koya a content ɗinsu, ka gani yadda level ɗin misali abubuwan da kake koyo zai karu sosai. Then moving on to the next step, misali da na ce ka fara da abin da kake da shi, akwai mafi yawan abubuwan da zaka ga ana yi da system da laptop ake yin sunan online din. Kai kuma za a zo a ce kana da waya kawai, sai ka dinga ganin cewa maybe wannan abun idan baka da laptop ba za ka iya yin shi ba, wannan abun dole sai kana da system za ka iya yin shi. Kawai ka sani cewa it depend on you, ya kake misali iya sarrafa abubuwan da kake da su, ko kuma ya yanayin irin self belief ɗinka da kuma abin da za ka iya misali, like how will I say, yi da abin da kake da. Misali mu kaddara cewa kana so ka fara forex ne, kaga yadda ake irin analytics da komai misali a irin Trading View. Idan kana da system ya fi sauki, ya fi daɗi, za ka fi ganin abubuwa. Ba wai dole sai kana da system ba, da wayanka za ka yi amfani da Trading View, ka yi manage da ita, ka yi abin da kake so, kuma ka ga komai normally. Duk